Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
A ƙarshe dai an shirya tsakanin Adam A. Zango da mawaƙi Lilin Baba. Idan ba a manta ba, an ɗau tsawon lokaci ba a ga maciji tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba. Tun bayan da Lilin Baba ya auri jaruma Ummi Rahab, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa suka daina magana, wanda mutane suka yi ta cece kuce a baya. Sai ga shi a yanzu, bayan da jarumi Adam A. Zango ya hatsari, Lilin Baba ya ɗauki matarsa Ummi Rahab sun je duba jarumi Adam A. Zango, wanda sanadiyar wannan abin aka shirya su suka dawo suna magana. Haka kuma akwai wani yaron Adam A. Zango wanda ba sa magana. Dalilin wannan Lilin Baba ya ɗauke shi suka je tare, aka shirya su suka dawo yin magana. Yanzu sun dawo yin mu'amala. Sanadiyar hatsarin nan dai an ƙulla zumunci tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba. Wannan abu ana ta yaba wa Lilin Baba bisa irin abin da ya yi na ganin cewa an shirya shi tsakaninsa da Adam A. Zango, wanda an ɗau tsawon lokaci ba sa magana. Tun ma dai daga nan muna fatan Allah ya ba wa Adam A. Zango lafiya. Muna addu'ar Allah ya tashi kafaɗinsa.
Alhamdulillahi, yau mun je asibiti domin duba Adam A. Zango sakamakon accident ɗin da ya samu a tafiyar shi daga Kaduna zuwa Kano. Yau mun je mun duba shi a asibiti. Wato jama'a, dalilin ne sa zan muku wannan bidiyo shine a wajen wannan dubiya akwai abubuwa da suka faru guda biyu, akwai na baƙin ciki, akwai na farin ciki. Abin da ya faru na baƙin ciki shine, a ya haƙuri, duk da an ce min Aminu karka posta wannan bidiyo, amma zan posta ne saboda ina buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na baƙin ciki, ina kuma buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na farin ciki. Zan fara da abin da na gani na baƙin ciki. Abin da gani na baƙin ciki shine halin da muka ga Adam A. Zango yana ciki. Gaskiyar magana, Adam A. Zango ya yi accident kuma ya jigata, kuma Allah ya jarrabe shi ya ji ciwo musamman a kan shi. Da wannan muke roƙon al'umma masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa yana da irin albarkar da Allah ya sa a bakin shi, da mu fito mu taya Adam A. Zango addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya sa kuma wannan kafara ne, Allah kuma ya tsayar haka. Da wannan nake roƙon masoya Allah, masoya Annabi, masoyan Adam A. Zango da ku fito ku taya Adam A. Zango addu'a. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk da yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya ɗaga musu hankali. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adam ya fito ya mai addu'a, ba mu san bakin wa ke da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilin Baba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an yafi juna, wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A. Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu. Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilin Baba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu, ya ba shi hannu ya ce a gaisa Adamu a yafi juna, duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta, wanda kuma ko kai da waye saɓani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilin Baba da Adam A. Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da saɓani da Adam A. Zango ta ɓangaren Lilin Baba. An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilin Baba na da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Adam A. Zango. Haka Adam A. Zango yana da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Lilin Baba. Amma sakamakon abin da ya faru an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilin Baba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilin Baba ina tuka mota kuma ban fi ƙarfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba. Lilin Baba, ka kai mu kira ka gwarzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da saɓanin, abin farin ciki ya same shi ka jajanta mai, ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na baƙin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakanin ka da shi ka jajanta mai. Lilin Baba ya yi abin da ko Allah subhanahu wata'ala yana son haka, annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani saɓani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilin Baba ya je, ni ma na je, Yariman zamani su Zifa da sauran al'umma duka. Lilin Baba ya kira mu daga Abuja ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A. Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin saɓanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilin Baba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da yake so, kuma abin da Allah yake so ne.
Allah ya saka wa Lilin Baba da alkhairi. Adam A Zango, Allah ya bashi lafiya, Allah ya basa lafiya, Allah ya sa kafara ne. Wannan shine.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.